بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز، المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. اللهم ثبت جناني وأد الحق على لساني وافتح على الحافظ فتوح العارفين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزهد والرقائق. Kitabi na 53 a cikin Sahihul Muslim. Yana cewa kitabu zuhud. Zuhudu shine gudun duniya, warraqa'iq, da yin maganganu, hadisai wanda suke ɗaukan hankalin mutum ya bar duniyan ɗin, waɗanda suka kasance na tausayawa, wanda suke da sauƙi, har zukata su sassauta a kan son duniya, shine raqa'iq. Da riƙaƙi da raqa'iq da zuhud duk ma'anansu ɗaya, duk hanya ne na tsantseni na gudun duniya. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن العلاء عن أبيه عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Duniya fursinan mu'mini ne, wa jannatul kafir, sannan kuma aljannan kafiri ita duniya. Kowane mumini yana ɗaure, an hana shi a duniyan nan mina shahawati, wajen shahawa wanda ta kasance ya haramta, da kuma makruhat waɗanda aka ɗaura masa bi fi'li ɗa'ati, ya aikata ababe na biyayya waɗanda suke da wahala. Randa mumini ya rasu ya huta, mai za mata istaraha an haza wanqalaba ila ma addallahu ta'ala lahu minan na'imi da'i. Mumini idan ya rasu ya huta daga waɗannan wahalhalu, sannan kuma ya ƙaura zuwa ga abun da Allah ya tanada mishi daga ni'ima wanda ta kasance dawwamamme, da kuma hutawa wanda ta kasance tsarkakakke. To, kafiri kuma yana barin duniya, fa inna ma lahu min zalik ma hasala fi dunya ma'a qillatihi. Abin da ya tabbata mishi a duniyan nan abu ne ƙarami ne, sannan kuma idan ya rasu dai ya koma wajen azaba wanda ta kasance dawwamamme. Nawa kaga shine bambancin arne da musulmi. Arne ko da yana wahala a duniya dai, to yana cikin aljannan shi, yana mutuwa dai yana shiga azaba, kuma azaba wanda ta kasance dawwamamme, zai je dawwama. Mumini kuma wanda kewa Allah biyayya, shi kuma a cikin duniyan nan yana ɗaure, duk ya kame duk wani abu mai shawa, duk wani abu wanda rai yake so, shari'a ya ce kada ya yi, kuma ya nisanta, ya bi umarni Allah da umarni annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi yana cikin wahala.
Yana cikin fursuna wanda aka ɗaure, bai iya yin komai. Idan ya rasu ya shiga cikin ni'ima wanda ta kasance dawwamamme ni'ima. To, haddasana Abdullahi ibn Maslamata ni Qanab, haddasana Sulaiman ya'ani ibn Bilal an Ja'far an abihi an Jabir ibn Abdullah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bisuq. Manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya gamu a kasuwa, ya wuce a kasuwa. Da ya shiga wajen kasuwan nan dakhilan min babil aliya, yana son ya shiga ƙofa wanda ta kasance ta sama, mana wannasu kanafahu, mutane kuma suna gefen shi. Famarra bi jadyin asakka mayitin, sai ya gamu da bijadiyin nan akuya wanda ta kasance kunnensa ma baya ji. A sakkan nan yana nufi sanghirul uzunaini, yana da ƙananan kunne wanda aka yanke masa kunne, ma'ana yana da ƙananan kunne ya tarar da ita. Mayitin kuma mushe, ma'ana ya tarar da akuya wanda ta kasance mushe wanda kuma tana da ƙananan kunne. Fatanawalahu, sai ya miƙa wannan wajen wannan akuyan. Fa akhadha bi uzunihi, sai ya kama kunnen ɗin, ɗan ƙaramin ya kama. Da ya kama, sun maƙala ya ce, ayyukum yuhibbu anna haza lahu bi dirham? Wanne ne yake son wannan ya kasance masa da dirhami? Faƙalu, sai suka ce, ma nuhibbu annahu lana bi shay'in.
Wato wa zai sai ta kenan?
Eh, wa zai sai wannan? Sai suka ce, ai ko da ma nuhibbu annahu lana bi shay, ba mu so ma ya kasance mana da wani abu ma, wa ma nasna'u bihi, me za mu aikata da shi? Ko kyauta ma aka ba mu shi ba mu son sa. Ƙala ya ce, atuhibbuna annahu lakum, shin kuna so ta kasance muku kam? Ƙalu, sai suka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban fihi, da yana raye ma da ya kasance laifi yana tattare da ita. Li'annahu asakku, domin yana da ƙananan kunne, saghirul uzunain. Fa kaifa wa huwa mayyitun, ya ya kasance alhali ya mashashe ne kuma ta mutu kuma. Ko da wani abu ma ba mu so, me za mu yi da shi? Annabi ya ce, to kuna son ta haka kam ne? Sai suka ce da yana raye ma tana da aibi, don haka tana da ƙananan kunne, ba mu son ta. Ya kuma ya riga ya mutu ka ya za a yi da ita? Faƙala, sai annabi ya ce, wallahi la duniya ahwanu ala Allah min haza alai. Ita duniya ta fi hulaƙanci a wajen Allah, ma'ana Allah bai son ta fiye da yadda kuka kasance ba ku ƙaunan wannan. Min haza, akan wannan wanda ta kasance wulaƙancecce alaikum a kanku. Yawa. حدثني محمد بن مثنى العنزي وإبراهيم بن محمد بن عرعرة السامي قال حدثنا عبد الوهاب يعني الثقفي عن جعفر عن أبيه عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، غير أن في حديث الثقفي فلو كان حيا كان هذا السكك به عيبا. Koda tana raye ma wannan ƙananan kunnen ta kasance mishi aibi ne, belle ma ta riga ta mutu. Yadda ta zamanto ta fi hulaƙanci a wajen kunnan, haka duniya ta fi shi hulaƙanci a wajen Allah. Allah bai son duniya. حدثنا هداب بن خالد حدثنا همام An Qatada ibn Di'ama an Mutarrif an abihi qala ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yaqra. Na zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana karatu alhaqumut takasur. At-takasur shine yin alfahari da dukiya. Alhakun wannan ne ya shagalar da ku hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci makabarta, bi ma'ana har kuka mutu kansa kuke. Ƙala ya ce ya ƙulu Ibnu Adam, ɗan Adam yana cewa mali mali mali, dukiyana dukiyana. Ƙala annabi ya ce wa hallaka yamna Adam min malika, shin akwai abin da ya kasance maka daga dukiyankan nan? Ai babu, illa ma akalta, sai abin da ka ci, fa'afnaita, ya ƙare, ma'ana ka gama ya ƙare, aula bista, ko ka sanya, fa'ablaita, bi ma'ana ya tsufa. Ma'ana sai abin da ka ci ka ƙarar da shi, ko kuma abin da ka sanya ka tsufar da shi, au tasaddaqta, ko kuma abin da ka ba da sadaka, fa ambaita, shi kan ya riga ya wuce. Wannan ne fa abin da ka amfana a cikinta. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار، محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة بن الحجاج وقال جميعا حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد تحويل سند. وحدثنا ابن المثنى حدثنا محمد معاذ بن هشام حدثنا أبي كلهم عن قتادة بن دعامة عن مطرف عن أبيه قال انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وذكر بمثل حديث همام. حدثني سويد بن سعيد حدثني حفص بن ميسرة عن العلاء عن أبيه عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول العبد مالي مالي. Bawa yana cewa dukiyana dukiyana, yana ambaton wannan, yana jingina dukiya a wajensa. Inna ma lahu min malihi salasun, abin da ya kasance masa a dukiyanshi shine abu uku. Ma akala fa afna, abun da ya ci ya ƙare. Aw labisa fa afla, abin da ya sanya ya tsufa. Aw ada faktana, abin da ya bayar ya wadatu da shi. Faktana bi ma'ana iddakara, abin da ya bayar ya ajiye. Dama abin da ka bayar kam ajiya ka yi, kuma Allah zai maka renon wannan abu, kamar yadda Annabi sallallahu ya faɗa, Allah zai maka renon shi har ya zamanto kamar dutsen Uhudu, sai ya baka ladan shi. Kuma wa ma siwa zalika fa huwa zahib, duk abun da ya kasance koma bayan wannan tafiya za ta yi. Wa tarikuhu linnasi, za ka bar mishi mutane, magada ne za ka barwa. Wa haddasanihi Abu Bakr ibn Ishaq akhbarana ibn Abi Maryam akhbarana Muhammad ibn Ja'far akhbarani al-Ala ibn Abdurrahman. Kaga ya kawo sunan baban shi a nan. Tun farko yana ce anil Ala'i an abihi, kuna ji ina ambaton Abdurrahman din, to a nan ya kawo shi. Akhbarani Ala ibn Abdurrahman bi hadha al-isnadi mislahu, lafazin da ma'anan duka ɗaya. حدثني يحيى بن يحيى التميمي وزهير بن حرب كلاهما عن ابن عيينة قال يحيى أخبرنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة فيرجع اثنان ويبقى واحد يتبعه أهله وماله وعمله فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. ثلاثة ababe guda uku, yatba'ul mayyita shine yake bin mamashi. Don mutum ya rasu, Ababe guda uku su za su bi shi. Isnani, biyu, fayarji'u, su koma, wahidun, ɗaya, wa yabqa, ya rage tare da shi. Farko dai ahaluhu, mutanensa, wa maluhu, da dukiyansa, wa amaluhu, da aikinsa, yatba'uhu, zai bi shi. Dukiya, idan yana da motoci za a iya ɗaukan su a yi rakiya da shi. Idan kuma da kaman da kuma yana da bayi, wanda yake da wadata yana da bayi, to bayin ɗin duka suna cikin mallakansa, su ma za su bi, su je su bi shi, a ƙarshen kuma dawowa za su yi. Haka kuma mutanensa su ma za su bi shi su kai shi kabari, ƙarshen duk za su dawo. Fayarji'u ahaluhu, mutanensa su koma, wa maluhu, da dukiyansa shi ma ya koma, amaluhu, aikinsa, wa yabqa, sai ya rage, shi zai wanzu tare da shi. حدثني حرملة بن يحيى بن عبد الله، يعني إن حرملة بن عمران التجيبي، أخبرنا ابن وهب، أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن المسور بن مخرمة أخبره أن عمرو بن عوف وهو حليف بني عامر بن لؤي وكان شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن جراح أحد العشرة المبشرين بالجنة. Sunansa Amiru. Wannan Abu Ubaida ibn Jarrah shi ila Bahrain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abu Ubaida ibn Jarrah zuwa ga Bahrain, ya ati bi jizyatiha, ya kawo jizya na mutanen Bahrain. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa salaha ahlal Bahrain. Manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kasance shine sulhu da mutanen Bahrain. Al'ala'u al-Hadrami, Ala ibn al-Hadrami, wannan Ala ibn al-Hadrami wa ammara, annabi ya shugabantar da shi alaihim akan mutanen Bahrain. Abu Ubaida ibn Jarrah faqadima, ya zo bimalin, dukiya, min al-Bahrain, daga Bahrain, dukiya mai yawa ya zo da shi daga Bahrain, jizyan da ya karɓa. Fasami'atil ansar, mutanen Madina suka ji labari, bi kudumi Abi Ubaida, suka ji labarin dawowan Abi Ubaida ya dawo. Fawafau salatal fajr, sai suka zo sallan asuba ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma salla Rasulullah sallama in sarafa, lokacin da manzo sallam yayi sallan asuba sai ya juya. Fata'arrabu lahu, sai suka bijiro mishi, kowa ya zo ya zauna gabansa. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahu. Manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi sai ya murmushi lokacin da ya gansu. Sun maƙala ya ce, azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida tamna Jarrah qadima bi shay'in min al-Bahrain. Ina zatonku kun ji labari Aba Ubaida tamni Jarrah ya zo da abu daga Bahrain. Faƙalu, suka ce, ajal, ajal, bi ma'ana na'am ya Rasulallah, mun ji labari. Kala ya ce, fa abshiru, albishirinku, ku yi farin ciki, wa amilu, kowa ya yi burinsa, ma ya surrukum, abin da zai faranta muku rai, kowa ya yi buri abin da zai faranta mishi rai. Fa wallahi, na rantse da sunan Allah, mal faqra akhsha alaikum, ba talauci nake tsoro a kanku fa, walakin ni akhsha alaikum an tusada duniya, ina tsoro a kanku kada a shimfiɗa duniya, a yalwata muku duniya, alaikum, a kanku, kama busidar alaman kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa duniya akan waɗanda suka kasance gabaninku, kamar waɗanda aka yalwata musu duniya, waɗanda suka kasance gabaninku an yalwata musu duniya, yalwatan da suka samu, fatanafasuha kama tanafasuha, ku kuma sai ku yi buri akan duniyan ɗin, kama tanafasuha, kamar waɗancan da suka kasance gabaninku suka yi buri a kanta.
Wa tuhlikakum, ta halakar da ku, kama ahlakatkum, kama yadda ta halakar da su. Shine nake tsoro a kanku. حدثنا الحسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد جميعا عن يعقوب بن إبراهيم بن سعد حدثنا أبي عن صالح السمان. تحويل السند. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي، إمام الدارمي، أخبرنا أبو اليمان. إمام الدارمي أي عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي يا كرنت ده إمام مسلم. To akhbarana Abul Yamani, kafin Imam Muslim yayi karatu wajen Abul Yamani sai ya ruwaito wajen wani, sai ya kawo Abul Yaman. Imam Bukhari kuma yana karɓa wajen Abul Yamani babu wani wasiɗa. Yanzu sai ka ji Imam Bukhari ya ce maka akhbarana Abul Yaman al-Hakam ibn Nafi, akhbarana Shu'aib, kilahuma an Zuhri. Waɗansu malamai Imam Bukhari yana haɗuwa da shi da Imam Muslim a wajensu suna muwafaka. Imam Muslim yana ruwaito wajen Qutaybah ibn Sa'id, Imam Bukhari yana ruwaito wajen Qutaybah ibn Sa'id. To amma irin Abul Yaman, Imam Muslim zai ruwaito wajensa sai da wasiɗa. Kilahuma an Zuhri bi isnadi Yunus wa misli hadisihi, ghaira anna fi hadisi Salih wa nuhlik wa tulhiyakum kama alhadhum wa tulhiyakum, ta shagalar da ku, kama alhadhum, kama yadda ta shagalar da su. Ita wannan duniya, ma'ana idan kuka samu yalwatan ɗin sai ku shagala da shi kamar yadda ta shagalar da waɗancan. Haddasana Amrun Musawa'in, Amrun Musawadin, haddasana Amrun Musawadin al-Amiri, akhbarana Abdullah ibn Wahab, akhbarani Amr ibn al-Haris anna Bakr ibn Sawadata haddathahu anna Yazid ibn Rabahi huwa Abu Firas maula Abdullah ibn Amr ibn al-As حدثه عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا فتحت عليكم فارس والروم أي قوم أنتم؟ Idan aka buɗe Farisa da Rum, ma'ana Farisu da Rum, iza futiyat, idan aka buɗe shi, alaikum, akan ku, ayyu qaumin antum, kuka wani mutane ne ku kuma? Qala Abdurrahman ibn Auf ya ce, na qulu, sai mu ce, kama amarana Allah, kama yadda Allah ya umurce mu. Qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awan ghaira zalika tanafasun, koma bayan wannan ne za ku yi buri? Summa tatahasadun, sannan kuma ku yi hasada. Bayan kun yi buri, ƙarshen sai ku yi hasada. Summa tatadabaruna, sannan sai ku kau da kai, kowa ya kau da kai ga ɗan uwansa. Bayan kuma annabi ya ce la ta hasadu wa la ta dabaru. Yawa ƙarshen yin buri akan duniya shine zai kawo hasada, zai ja hasada, sannan kuma zai ja kau da kai, wannan bai damu da wannan. Sun mata tabarabun, sannan ya kawo muku ƙiyayya, ku yi ƙiyayya tsakaninku, kowa yana gaba da ɗan uwan shi. Au nahwa zalik. Sun matan ɗaliquna fi masakinil muhajiri, sannan ku tafi wajen mazaunin muhajirai, wuraren muhajirai. Fataj'aluna ba'dahum ala riqabi ba'd, miskinai, ma'ana sun matan ɗaliquna, sannan ku mutanen Madina ku tafi fi masakinil muhajirin, wajen miskinai. Fataj'aluna, ku sanya ba'dahum, shashin su, ala riqabi ba'd, akan wuyan shashi, ku fara fifita waɗansu akan waɗansu. Ai bu'afa'ahum, raunanan muhajirai, sai ku ɗauke su ku sanya su su ne shugabanni akan shashinsu. Ai faɗa ne za ta tashi. Annabi yana gaya wa mutanen Madina, idan kuka samu duniyan ga haka, ga yadda za ku yi. حدثنا يحيى بن يحيى وقتيبة بن سعيد قال قتيبة بن سعيد Ya ce haddasana wa qala Yahya akhbarana Mughira bin Abdurrahman an Hizami an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza nazara ahadukum ila man fubbila alayhi fil mali wal khalq falyanzur ila man huwa asfala minhu mimman fubbila alayhi. Idan ɗayan ku ya duba ila man fubbila alai, ga wanda aka fifita a kan shi, fil mali a dukiya, wal khalqi da halitta. Idan ka kalli wanda aka fifita a kanka, ya fi ka dukiya, ya fi ka kyakkyawan halitta, idan ka kalli wannan, to falyanzur ila man huwa asfala min, duk wanda ya gani wanda aka fifita a kan shi wajen dukiya, wajen halitta, to ya kalli wanda ya kasance ƙasa da shi, mimman fubbila alai, ga wanda aka fifita shi, shi kuma akan wannan ɗin. Ba ka ga wanda aka fifita ka akan, aka fifita shi a kanka ba, to sai ka koma ka kalli wanda kai kuma aka fifita shi, wanda kai kuma aka fifita ka a kansa. Kada ka dinga duba waɗanda aka fifita su a kanka. Yawwa, ka dinga duba waɗanda suka kasance ƙasa da kai.
Ko ne ko ba haka yake.
حدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث أبي الزناد سواء. وحدثني زهير بن حرب حدثنا جرير وحدث تحويل سند. وحدثنا أبو كريب حدثنا أبو معاوية تحويل السند. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة واللفظ له حدثنا أبو معاوية ووكيع بن جراح عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا إلى من أسفل منكم, ku duba wanda ya kasance ƙasa da ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala tanzuru ila man fawqakum, kada ku gani wanda ke sama da ku. Fahawa aidaru, shi ya fi sheshenta. Allah tazdaru, kada ku rena ni'imatallahi, ni'iman Allah. Qala Abu Muawiya ya ce alaikum, shi kuma a riwayansa ya ce Allah tazdaru ni'imatallahi alaikum, don kada ku rena ni'iman Allah wanda ya ni'imta a kanku. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا همام حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة حدثني عبد الرحمن بن أبي عمرة أن أبا هريرة حدثه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن ثلاثة في بني إسرائيل أبرص وأقرع وأعمى. Mutane uku sun kasance daga cikin Bani Isra'il. Ɗaya yana tattare da cuta wanda ake cewa baras, yana tattare da shi. Ɗaya kuma yana da sanƙo, ɗaya kuma a'ama, makaho. Fara da Allahu, Allah ya nufi an yabtaliyahum, ya jarrabe su. Fa ba'asa, sai ya tura malakan, mala'ika, ilaihim, a gare su. Fa atal abrasa, wannan mala'ika sai ya je wajen wanda yake da baras. Fa ƙala, ya ce ayyu shay'in ahabbu ilaika, wani abu ya fi soyuwa a wajenka? Ƙala, sai ya ce launun hasanun wa jildun hasanun wa yashabu anni allazi qad qazirani nas. Ina son launi kyakkyawa da kuma fata kyakkyawa, sannan kuma abunda mutane suke aibanta ni da shi, wa yashabu, ya tafi, anni, ya bar ni. Ƙala, ya ce fa masahahu, sai ya shafa jikinsa. Fa zahaba anhu qazaru, duk wani abun da ake zarginsa da shi, fa zahaba, sai ya tafi, anhu, ya bar shi. Wa udiya, aka ba shi launi hasanan kyakkyawa, wa jildan, da fata, hasanan kyakkyawa. Kala, ya ce fa ayyul mali ahabbu ilaika, wani dukiya ne ya fi soyuwa a wajenka? Kala, ya ce al'ibil, aw kala, ko kuma ya ce albaqar. Shakka Ishaq illa anna abrasa wa al aqra'a qala ahaduhuma al-ibil. Ya yi kokonto shi Ishaq, sai dai abrasu ko kuma aqra'u wanda yake da sankon, ɗayansu ya faɗa ya ce raƙumi. Wa ƙala al'akharu, ɗaya kuma ya ce albaqar. Ƙala, ya ce fa'uɗiya naqatan ushara, sai aka ba shi taguwa wanda take da ciki.
Na wata 10. Faƙala ya ce barakallahu laka fiha, Allah ya sanya maka albarka a wannan raƙumi. Ƙala ya ce fa'atal akra, sai ya je wajen wanda yake da sanƙo. Faƙala ya ce ayyu shay'in ahabbu ilaik, wani abu ne fi soyuwa a wajenka? Ƙala ya ce sha'arun hasanun wa yashabu anni hadha allazi qad qazirani nas, gashi kyakkyawa, sannan kuma abunda mutane suke zargina da shi, suke aibanta ni, abunda mutane suke aibanta ni da shi, wa yashabu anni, ya tafi ya barni. Hadha allazi qad qazirani nas, wannan abunda mutane suke aibanta ni da shi, wa yashabu, ya tafi anni ya barni. Qala ya ce fa masahahu, sai ya shafa jikinsa a wajen wannan gashin ɗin da ya shafe wannan wuri wanda ya kasance sanko, ai wurin da baya yin gashi. Fa zahaba anhu, sai wannan ɗin ya tafi. Wa udiya, aka bashi sha'aran hasanan, gashi kyakkyawa a wurin. Qala ya ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, wani dukiya ne yafi soyuwa a wajenka? Qala ce ya ce albaqar. Anan kan bai kawo kokonto ba, sai ya ce saniya yake buƙata. Fa udiya baqaratan hamila, sai aka bashi saniya wanda take da ciki. Faƙala ya ce barakallahu laka fiha, Allah ya sanya maka albarka a wannan. Ƙala ya ce fa'atal ama, sai ya tafi wajen makaho. Faƙala ya ce masa ayyu shay'in ahabbu ilaik, wani abu ne ka fi soyuwa, ya fi soyuwa a wajenka? Wani abu ya fi soyuwa a wajenka? Ƙala ya ce an yaruddallah, ma'ana Allah ya an yaruddallahu ilayya basari, Allah ya mayar a wajena idona. Fa usira bihi nas, na kalli mutane da shi. Ƙala ya ce fa masahahu, sai ya shafa wannan ido. Faraddallahu ilaihi basarahu, sai Allah ya mayar masa da idonsa. Ƙala ya ce fa ayyul mali ahabbu ilayka, wani dukiya ne ya fi soyuwa a wajenka? Ƙala ya ce alganamu, ƙananan dabbobi nake so. Fa udiya shatan walidan, sai aka bashi akuya wanda take aihuwa. Fa an fan ma'ana fa untija hazani wa wallada haza, waɗancan sai suka aihu, shi sani ma'ana raƙumi da kuma saniya da kuma wallada haza, ita wannan akuya ita ma sai ta aihu. Ƙala ya ce fakana li haza wadin minal ibil, kowanne yana da garke na raƙumi. Wancan wanda yake da baras ya warke, aka tambaye shi wani dukiya yake so, aka ba shi raƙumi, shi ma ya samu garke na raƙumi. Wali haza wadin minal baqar, wannan da ya kasance wanda yake da sanko, sannan kuma aka tafiyar da wannan gashi, ya shafa kai ɗin, wato gashi ya fito, wannan sankon ya tafi, shi ma ya kasance yana da garke na saniya, aka ba shi saniya dama. Wali haza wadin minal ganam, wannan makaho wanda aka mayar masa da idanuwansa, shi ma ya samu garke na ƙananan dabbobi, kowanne yana da shi, yana da dukiya. Ƙala ya ce kuma yana da lafiyan shi. Ƙala ya ce summa innahu atal abras, wata rana sai mala'ikan ya sake zuwa wajen wanda yake da baras, fi suratihi wa hay'atihi, a suran da ya zo masa na farko da yanayin da ya zo masa na farko. Faƙala ya ce ni rajulun miskin, ni mutum ne amma miskini ne, ban da kome. Alhibalu fi safari, ma'ana igiyan tafiya shine sababin tafiya, kadin qada'at biya, ya yanke mini, ban da guzuri. Fala balaga liyal yawma, ba zan iya isowa a wannan wuni illa billahi, sai da Allah, summa bika, sannan kuma da taimakonka, sai Allah ya taimake ni da kuma taimakonka kai ma. As'aluka, ina roƙonka, billazi a'daka launa, ga wanda da wanda ya baka wannan launi alhasana kyakkyawa, wal jild alhasana, da wannan fata kyakkyawa, wal mala, da dukiya, ka bani ba'irar raƙumi, ina roƙonka raƙumi, a taballangu alaihi fi safari, wanda zan iso da shi a tafiya na. Faƙala sai ya ce masa alhuququ kasiratun, ai buƙatu dewa, Dewa a wannan duka dukiya, bukatu dewa shine hukuk, haƙƙi dewa a kaina, iyalai sun yawa, sun gulla yawa, ba zan iya ba. Faƙala yahu, ya ce masa, ka anni a'rif, kamar na san ka fa, kamar na gane ka. Alam takun abras, da baka kasance kana da baras, yakzaruka nas, mutane suna aibanta ka da shi, faƙiran kai talaka ne fa, fa adaka Allahu, Allah ya baka wannan. Faƙala ya ce ba haka ba, inna ma waristu hazal mala kabiran an kabir, na gaji wannan dukiya daga babba har babba, ma'ana tun asalin kakannina suna da dukiya, na gada ne. Faƙala ya ce in kunta kaziban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, idan ka kasance maƙaryaci Allah ya sanya ka kamar yadda kake, ka koma na da. Kala ya ce wa'atal akra, da ya je wajen wanda yake da sanko, fi surati, a suransa. Faƙala ya ce masa misla ma ƙala, kamar yadda ya faɗa, shi ma sai ya zo ya gaya mishi kamar yadda ya faɗa wa lihaza wancan. Ya ce masa ni fa mutum ne miskini ne, wanda kuma sababin tafiya duk ya ƙare mini, ba yadda zan iya iso sai dai da taimakon Allah da kuma taimakonka. To waradda alaihi misla ma radda ala haza, shi ma wannan sai ya mayar masa da wannan martani, ya ce masa ai alhuququ kasira, haƙƙi ai da yawa, don haka ba zai iya bayarwa. To wa in faƙala ya ce in kunta kaziban fasayyaraka Allahu ila ma kunta, kai ma idan ka kasance maƙaryaci ne Allah ya sanya ka kamar yadda ka kasance da, Allah ya mai da kai haka. Ƙala ya ce wa atal ama, da ya je wajen makaho, fi surati, a suran shi, wa hay'atihi, da yanayinsa. Kaga makaho dare ma dare ne, rana ma dare ne, baya kallo. Shi idan ya tuna wannan, ai ina zai yarda bai yi ihsani bayan Allah ya bashi wadata, kaga ba zai yarda ba. Wa don shi fa yana nan raye amma bai san abun da duniya take ciki. Yawwa, ƙala ya ce sai abun da ya kasance na aswat, a shar'ance suka ce zai yi shaida abun da ya kasance na sauti, abun da za a ji, amma ba abun gani ba ne, don shi bai da ido wanda zai gani. To tawaya dai yana kan wajen makaho, abubuwa da yawa bai da masani a kai. To amma da aka zo wajensa kuma buƙata ta biya, faƙala ya ce rajulun miskinun wa musabi, ni miskini ne kuma matafiyi ne. Sannan alhibalu, sababin tafiya, in kaɗa biya ya yanke mini, dukkan igiyoyi na tafiya yanke mini fi safari, a tafiya na. Fala balanga liyal yauma, ba zan iya isowa wannan wuni, illa billahi, sai da Allah, summa bika, sannan da taimakonka. As'aluka, ina roƙonka, billazi radda alayka basarak, da wanda ya maida maka idanuwanka, ka bani shatan akuya a taballangu biha, wanda zan iso da shi fi safari, a tafiya na. Faqala ya ce qad kuntu ama, na kasance makaho, faraddallahu ilayya basari, Allah ya mayar min da idanuwa na. Fa khuz ma shi'ta, ka ɗauki duk abun da ka ga dama ka ƙananan dabbobin, wa da ma shi'ta, ka bar abin da ka ga dama. Fa wallahi la ashhaduka al-yawma shay'an akhastahu lillah. Ni fa la ashhaduka al-yawma na, a wata riwaya ya ce la ahmaduka al-yawma, ba zan gode maka ba. To la ashhaduka al-yawma kuma ai la ashuqu alayka bi raddi shay, ba zan yi wahala ma'ana a wannan ba zan wahalar da kai a wannan wuni, akastahu, abun da ka ɗauke shi lillahi, domin Allah. Duk abun da ka ɗauke shi domin Allah a wannan wunin nan, ni ba zan wahalar da kai ba. A wata riwaya kuma ya ce ba zan gode maka ma don ka ɗauke shi ma. Don haka ka je ka ɗauki duk abun da ka ga dama a dukiyan akuyoyin ka tafi. Faƙala ya ce sai ya ce masa amsik malaka, ka riƙe dukiyanka. Fa inna ma ibtulitum faqar rabbiya anka wa sakhida ala sahibaika. Dama Allah ya jarrabe ku ne, Nan kuma Allah ya yarda da aikinka. Sannan kuma wa sakhida ala sahibaika, Allah ya yi fushi akan abokananka, bi ma'ana su kam Allah bai yarda da su ba, Allah zai azabtar da su. Shi ma wajen yarda da fushi muhalun inda Allah. Faƙar biya anka nan kai, faƙar biya anka, an yarda da kai dinan, ma'anan shi ma'ana za a baka sakamakon abun da ka aikata. Wa sakhida ala sahibaika kuma su kuma za a azabtar da su ne. Yawa, za a azabtar da su shine yake nufi. Allah zai azabtar da abokananka guda biyu wanda ya kasance Abrasu da Akra'u. To wannan kai kuma za ka samu ladan abun da ka aikata. Duk inda kake gani a Ƙur'ani Allah yana cewa bai son waɗannan, to azabtar da su zai yi. Waɗanda Allah yake cewa yana son su kuma sakamakon alkhairi zai yi musu, zai ba su gidan aljanna. To haddasana Ishaq ibn Ibrahim wa Abbas ibn Abdul Azim. Wal lafzu li Ishaqa قال عباس حدثنا وقال إسحاق أخبرنا أبو بكر الحنفي حدثنا بكير بن مسمار حدثني عامر بن سعد قال كان سعد بن أبي وقاص في إبلهم فجاءه ابنه دنسا يزو عمر فلما رآه سعد لوكشن سعد يغدنسا قال يتي أعوذ بالله من شر هذا الراكب، ina neman tsari a wajen Allah daga sharri wanda ke kan dabban nan wanda ke zuwa, wanda ya hau ɗin nan. Faƙanazala sai ya sauka, faƙala lahu ya ce masa anzalta fi ibilika wa ghanamika wa tarakta nasa yatanaza'una mulka bainahum, ka sauka wajen raƙumanka da kuma ƙananan dabbobinka, ka bar mutane suna jayayya almulka sarauta bainahum tsakaninsu. Fa baraba Sa'adu fi sadrihi, sai Sa'adu ya bugi ƙirjin wannan yaro. Faƙala ya ce masa uskut, kai shiru. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa inna Allah yuhibbul abda taqiyya al-ghaniyya khafiya. Allah yana son bawa mai tsoron Allah mawadaci, alkhafiya wanda ke ɓoye sadakan shi, sannan kuma alghaniya mawadaci, alkhafiya kuma wanda ke ɓoyewa. Almuradu abun da yake nufi a nan dangina aka ce ginan nafsi, walakin nan gina ginan nafsi a wata riwaya. حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي حدثنا المؤتمر قال سمعت إسماعيل عن قيس بن أبي حازم عن سعد بن أبي وقاص تحويل السند. وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي وابن بشر قال حدثنا إسماعيل عن قيس بن أبي حازم قال سمعت سعد بن أبي وقاص يقول والله إني لأول رجل من العرب رمى بسهم في سبيل الله. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce ni ne farkon mutum a cikin Larabawa wanda ya jefi kibiya a tafarkin Allah, wanda ya fara harbin arne ya mutu da kibiya, ni ne farko a musulunci. Walaƙar kunna mun kasance nanzu muna yaƙi ma Rasulullah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, da amun abinci malana bai kasance mana ba na akuluhu wanda za mu ci, illa waraqul hubla, sai ganyen itace, wa haza samur, da kuma wannan itacen da ake ce samur, hatta inna ahadana, har ɗayanmu ya kasance la yaba'u kama taba'u sha, yana zuwa ba haya, yayi ba haya kamar yadda ka san akuya take ba haya, ma'ana ganyen yake yin ba haya. Sun ma asbahar Banu Asadin, yau ‘ya'yan Banu Asad suka wayi gari tu'azziruni, suna rena ni aladdini akan addini, har suna nuna wai bana iya kyautata wajen sallah. Laqad kiftu izan, Idan ya kasance haka, ni na taɓe, amali aiki na ma wa balla ya ɓata. To kaga shi da idan aka kai shi sarauta, ya yi sarauta a Kufa, shi wannan Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sayyidina Umar ya tura shi aure. Amma da ya je, kaga abun da ya shagalar da shi a nan, ya koma yana kallon gonan shi kawai, har ɗansa ma ya bi shi a can, ya ce kai, ya ka sauka wajen raƙumanka da ƙananan dabbobinka, ka bar mutane suna ta jayayya, me yasa baka kula da su? To sannan ya sa abun da ke gabansa, sai cewa yaron ɗin, ai baka sani ba, Allah yana son bawa. Annabi ya ce Allah yana son bawa mai tsoron Allah, mawadaci, kuma wanda ke ɓoye sadakan shi, duk ayyukansa na alkhairi ɓoyewa yake yi. To wannan ne Allah yake so. Don haka shi ya sa ni fa na sa harkan gabana. Ƙarshen waɗancan kuma idan suka tashi kai magana, ai daban za su kai, sai suka kai musu na furci, ba za su suna cewa wannan bai kula da su ba, gashi gashi, suka kai masa sharri. To sun ce yayi kaza, yayi kaza. Da haka Sayyidina Umar sai ya tuge shi, ya cire shi daga wannan a Kufa ɗin. Bayan ya cire shi kuma ya tura waɗansu ma sun je sun yi bincike, ko ina ana yabonsa, ana ce mutumin kirki. Mutum ɗaya kuma wanda Allah ya ɗaura masa masifa, sai ya tashi ya ce ai Sa'ad ibn Abi Waqas shi ba baya yin adalci, yawa baya raba abu da adalci, kaza da kaza, ya soke shi a cikin masallaci. Sa'ad ibn Abi Waqas ya masa addu'a, ya ce Allahumma adil umrahu wa adil faqrahu wa adil amalahu. Allah ka tsawaita rayuwar shi, ka tsawaita mishi buri, ka tsawaita mishi talaucinsa, sannan kuma ka bijirar mishi da masifa. Dukkansu kuma ya samu wannan dottijo. Yana tafiya kan hanya yana cewa asabat ni da'awatu Sa'ad ibn Abi Waqas, addu'an Sa'ad ibn Abi Waqas ya same ni. Sa'ad ibn Abi Waqas fa ahadul ashrin bashina bil janna fa. Yawa, sannan kuma shine na bakwai a musulunci, shiga musulunci, shi Sa'ad ibn Abi Waqas. Sannan kuma shine farkon ɗaukan kibiya ya jefi arni. Sannan kuma shi kawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance kuma mujabu da'awa, idan yayi addu'a Allah yana amsawa, shi Sa'ad ibn Abi Waqas. To wurare da yawa yayi addu'a kuma Allah ya amsa addu'ansa, ya biya masa bukatunsa. To shi Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Alhamdulillah.